Kano mai albarka, wacce ake nema sai an dadashe ko an rusa mana wannan albarka. Kuma in Allah da duk wata dashewa da rushewa sai dai ta ƙare akan wanda suke ƙoƙarin su dace mu.
Allahumma amin. Hakan na nufin cewa da gangan ake yin waɗannan abubuwa kenan?
Da gangan ake yi, saboda ya za ka kawo da mutane da arzikin su ka ce komai naka ne ban da su, ko sannan dan abin da ke hannun su ba sai ka ƙwace. To kuma ya za a rayu? Eh, to duk abin da ka sani, idan ka ce a'a, kai ba za ka yi komai a ƙasar ka ba, to mutanen da suke ƙasar me za su yi? Da wani irin kuɗi za su riƙa sayan abin da kake shigo da shi? Su wasu sana'a ba su da aiki. Gangan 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 gangan, yanzu albashi ya zama gangan. Ya za a yi albashi ba zai ishi mutum kuɗin abin hawa daga gidansa zuwa gurin zai je aiki ba, ka ce shi a cikin zai rayu, ya ci abinci, ya yi sutura, ya yi magani, ya biya kuɗin makarantar yara, ya mai taya kake so yi? In ma sata ce, ka gama sace duk abin da ake sata, shi ba shi da abin zai sata.
Ƙungiyar masu manyan masana'antu ta Najeriya ta fitar na cewar jarinsu yana neman durƙushewa a sakamakon tsare-tsaren da gwamnatin tarayyar Najeriya ta fito da shi, musamman batun ƙarin farashin dala, a ƙara farashin shigo da kayan da suke sarrafawa su zama abubuwan da su al'umma suke buƙata, da ma batun ƙarin kuɗin wutar lantarki da haraje-haraje. Shin me za ka ce dangane da wannan batu, duba da kai ma ɗan kasuwa ne da ka ga jiya ka ga yau?
To alhamdulillah, kamar wancan shi ma, kamar da kawai ni ɗan kasuwa ne, kuma na shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, wacce ake nema sai an dadashe ko an rusa mana wannan albarka. Kuma in Allah da duk wata dashewa da rushewa sai dai ta ƙare akan wanda suke ƙoƙarin su dace mu. Saboda haka abu ne wanda ike wannan ina da tabbatar da cewa ba mulki aka zo yi ba. Daman shi tsarin Allah ya ce duk ƙasar da ya tanada, komai yawan mutane da ya tanada ya halitta a cikinta, komai girmanta, komai bushewa, in ba ta da wani ruwan sama ko tsirrai, to a cikinta ya ce ya tanada duk abin da kowa da kowa yake buƙata a rayu kyakkyawar rayuwa, sai dai an samu rashin iya mulki ko zalunci. Saboda haka kamar na ce, ban na arzikin ƙasar nan na uban waye ne tunda na dubu duka ne? Ya za a yi wani su tsuke kansu ce komai nasu ne ban da mu? Kuma sannan kuma ɗan abin ma da suka same mu da shi sai sun raba mu da shi. Saboda haka ya za a ce sai an duk abin da ka sani, idan ba za a farfaɗo mana da masana'antunmu na da, na zamani da na gargajiyarmu ba, to muna cikin masifa. Saboda sai kana da abin da za ka yi, ka yi buƙata ka da shi, har ka samu rana ka siyar, ka samu kuɗin musaya, sannan za ka daina tunanin za ka siyo wani abu a wata ƙasa, ba za ka ce za ka yi amfani da kuɗin wata ƙasa. Saboda haka lokacin da babu da mai ba, muke noma da kiwo, muke da fata da kirgi da gyaɗa da auduga da riɗi da ƙaro da ƙwara da koko da kusa da kwal, muke samun kuɗin musaya. Dalan take ƙasa da wato guda kusan guda biyu ce da naira ɗaya. Aƙalla za ka ba da naira ɗaya baka dala ɗaya da rabi. Sai yanzu da muke sai da bai, to in kuɗin man nan ƙaddara duk karuwa da in ya kai dala 1000, to kuɗin na uban waye? Ba na wani ina dala 1000 ɗin ta kowane barar? Ai kamata ya kawo mana shi. To sai kuma ce da aka kwatanta wannan tsadar, kuma a ce wai a'a, kuma duk abin za mu siya mu yi amfani da shi lokali a gida, zai mun biya akan wannan tsadar, bacin namu ne. Yanzu kamar misali, rijiya ce a gidanka, sai ka ce ka ɗebo shi, amma kana da buƙatar sai ka sa irin abin da ake tata koko ɗin nan, yanki haka mai raga-raga, ka tace alawayo. To ka so ka sa shi akan tukunya, ka tace shi don saboda gurɓata. Sai ka ce a'a, za ka kai shi a gurɓacen can wata ƙasa, sai an gurɓata, sai an tace shi, sai a da maka da shi, sannan ka siya kuma da tsada. Su ka ba su aiki a can, kai ka hana masu yin aiki a nan. Kamar kwatankwacin yadda muna da matatun mai ɗirka-ɗirka guda huɗu, amma mun ɗauki man nan gurɓataccensa mun kai can, mun biya kuɗin dako da kanan zuwa kaiwa can, mun biya kuɗin tacewa mai bala'in tsada a can, sannan mun baro dukkan wasu wato abubuwan da yake na dangogin man da ake kira wato by products na oil, na crude oil din, mun taho da tsuran man, kuma mun biya kuɗin dako Mai bala'in tsada, a ce haka za mu biya, kuma har da riba, kuma riban nan har da riba ta in jakunan ɓarayi da su kansu gundarin ɓarayi. Saboda haka ga yaushe za a ce za a zauna haka? Idan ma mun kasa, ai Allah ina kishin bayansa. Duk irin yadda suke ganin suna sarrafa mu, to Allah ya fi ƙarfin su. In ma suna ganin kamar sun fi ƙarfin mu, kuma ƙarfin da suka fi mu da shi kawai sun samu wani damar mulki ne, kuma da taimako ko da gudunmawa wa'insu daga cikin mu. Saboda haka magana ce ta lokaci, ko su gyara ko mu ɗauki matakan da za mu yi ƙoƙari mu gyara abin da ya ɓaci da kanmu, ko kuma mu roƙi Allah ya gawo gyaran nan ma duk gaba ɗaya Allah zai tashi kiyamarsa, Allah ya samu a cikin rahama, su su ƙare a cikin azaba.
To Allahumma amin. Hakan na nufin cewa da gangan ake yin waɗannan abubuwa kenan?
Da gangan ake yi, saboda ya za ka kawo da mutane da arzikin su, ka ce komai naka ne ban da su, ko sannan ɗan abin da ke hannun su ba sai ka ƙwace. To kuma ya za a rayu? Eh, to duk abin da ka sani, idan ka ce a'a, kai ba za ka yi komai a ƙasar ka ba, to mutanen da suke ƙasar me za su yi? Da wani irin kuɗi za su riƙa sayan abin da kake shigo da shi? Su wasu sana'a ba su da aiki. Gangan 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 gangan, yanzu albashi ya zama gangan. Ya za a yi albashi ba zai ishi mutum kuɗin abin hawa daga gidansa zuwa gurin zai je aiki ba, ka ce shi a cikin zai rayu, ya ci abinci, ya yi sutura, ya yi magani, ya biya kuɗin makarantar yara, ya mai ta yaya kake so yi? In ma sata ce, ka gama sace duk abin da ake sata, shi ba shi da abin zai sata. Saboda haka kaga magana ce na cewa an zo makura. Wallahi, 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 Allah ba zai ƙyale zalunci ya bayyana ba. Shi ya faɗa, ya haramta kansa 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 zalunci, kuma in yi mana umarni a matsayin shi ya halicce mu, ya ce kada mu yi zalunci. Mulki yana ɗorewa ne da adalci, ko da ba mai imani da Allah ba, ina kasancewa an fuzge shi daga hannun azzalimai, ko da sun ce sun yi imani. To yanzu gashi an ce muna da musulmi da musulmi, Muslim Muslim government. Saboda ka me amfanin malamanmu idan ba su tashi tsaye su sa malamanmu a gaba ba, a sa shugaban ƙasar da shugabannin ƙasar da a gaba ba, su ga musu to ga fa yadda gwamnati a musulunci take? Ai an fara haska mana samfoto aka yi mana lokacin da aka fara kafa kwamitin shari'a, tun daga Zamfara imama ya jihohin arewa da sauran wasu jihohi ma a kudu, wanda ke na musulmai. Wanda aka rubuta sai ake ta taɓurza ta kai har aka jefi gwamna, aka jefi mahaifinsa, aka jefi sarki, aka jefi shugaban ƙasa da mataimakinsa, aka kwashi yara da Kano a sakamakon wasu yi jifa, aka kai su aka kashe su. Ba a yin magana su. Shi ma sai an biya mana diyyar wa'annan yara, sai an yi lissafi yara nawa ka kai mana a wancan lokaci sakamakon kin yin shari'a, wani sai daga baya aka zo aka matsa aka shari'a ba su an canja gwamna. Ta ƙarshe ya kasance yanzu muke kira ga dukkan wasu mutane masu imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, su zo mu sa malaman a gaba, su malaman nan kuma su sa mana shugabannin ƙasar nan a gaba, su tabbata an tabbata mana da gwamnatin musulunci da musulunci, Muslim Muslim. In ba so ake kuma aka sun waɗansu zo wanda suke ba su wato bambancin addini da mu, su zo su wasu sun irin wannan, kuma su yi wani abin da yake sai kaɗai Allah ya san me zai biyo ba a tsakaninmu da su ba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Wato abin da ke gaya wa mutane a ƙarshe shine, duk yadda muka kai da lalacewa, duk yadda muka yi da komai, idan mutum ya fawwala wa Allah lamarinsa, to wallahi Allah ya wadatar da shi. Amma mutum ice zai lalace, ice zai je irin abin masu zagin Allah da zagin annabi da sahabbai da masu jefa alkurani a masai da masu kashe jirajirai ko su je makabarta su ciro sassan ɗan adam su yi tsafi don su yi mulki su yi sata, da masu cin naman ɗan adam, da masu shan jinin ɗan adam, da masu yin wanka da jinin ɗan adam, da ka gansu ka san wannan alamar jini ne a jikinsu, a zo a ce su za ka sa a gaba, su za su shugabance ka, ba Allah da ya halicce ka ba, ba bayan Allah na ƙwarai da inuwa maka gasu a tattare da kai ba. Saboda tsarin Allah ba fiye da za a yi ka cokan ya ɗauke mu kwata-kwata, ya ɗauke mu idan kasu a hannun maƙiyansa, maƙiyan bayansa na ƙwarai, tunda Allah ya fi kowa kishi.
In kana ganin kai shugaban ne ko mai mulki iri kaza ko mai mulki iri kaza ko jami'in tsaro kaza ko jami'in tsaro ko ma meye kai, to kuma shi halicce mu gaba ɗaya. In ka zo ba za ka bi umarnin da Allah yi maka ba, to ɗan da ka haifa ma sai ka yi masa umarni ba zai bi ba, saboda ai ba kai ka halicci ɗan naka ba, Allah ne ya halicce shi. In kai ka bijire, in ɗan naka bai bijire ba Allah, shi ma sai ya bijire maka. Saboda haka magana ce na cewa kowa ya yi karatun ta nutsu, ya zo ya tattara kayansa ya koma gidan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar idan ya sammako ni da man tuntuni ina can, kuma insha Allah duk mutanen kirki suna fahimta ta, suna biye da ni, kuma za mu haɗu su yi sammako same na kwana a can.
To mun gode.